To, bari mu tattauna dangane da manhajin Microsoft Excel. Microsoft Excel yana daga cikin manhajojin da kamfanin Microsoft suka yi domin gudanar da ayyukan lissafi. Lissafi yana da matuƙar muhimmanci domin mutanen da suke da ilimin Microsoft Excel ana buƙatar su a kowane irin ma'aikatu, musamman a ɓangaren tallace-tallace wato marketing, sha'anin kuɗi wato finance, da sauran harkokin saya da sayarwa wato sales kenan, ta fuskar tsara budget, haɗa invoices, tsara bill da sauran lissafe-lissafe. Excel na daga cikin fannin ilimi da ya kamata a ce mutum ya tanada ma kansa domin ci gaban rayuwa ta fuskar aiki. Mutane kimanin sama da biliyan 1 ke amfani da Microsoft Excel a kowace rana wajen aikace-aikace. Yin amfani da Excel na daga cikin ƙa'idojin samun ayyuka wato requirements kenan ga kowane job opportunity. A ƙwarewa akan amfani da Microsoft Excel kuma na haifar da samun bunƙasar aiki ko kuma ƙarin matsayi a wajen aiki wato promotion kenan. Ƙwararru a Excel suna iya mayar da ita a matsayin sana'ar kai wato kamar freelance kenan, inda za su na tsara wa ma'aikatu kamar su bankuna templates domin lissafe-lissafe. A matakin farko, abubuwan da ya kamata a iya a Microsoft Excel sun haɗa da sanin ɗabi'un cells wato cells basics kenan, amfani da formula, sanin functions kamar su sum, average, minimum, maximum, count da kuma if. Iya amfani da conditional formatting da sanin takaitattun wato shortcuts wato madannun hanzari kenan. A mataki na tsaka-tsaki kuma yana da kyau a iya amfani da charts, a iya filtering, aiki da sort, tsaftace bayanai wato data cleaning kenan, da kuma gabatar da bayanai iya gwargwado wato abin da ake kira visualization ko kuma presentation of data kenan. Ni ne Albashir Ishaq Ibrahim, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha. Kamar yadda muka yi bayani, yau za mu tattauna ne dangane da darasin Microsoft Excel. To, ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga ba abin da ya fi illa mu tsunduma a cikin aiki mu fara. To, idan aka buɗe Microsoft Excel a karo na farko, zai kawo mutum ne wannan ɓangare wanda yana ɗauke da abubuwan da ake kira jerin templates kamar yadda muke gani a nan, wanda kuma sunan wannan wajen shine the start screen. A nan ne za mu zaɓa daga aiki makamancin wanda muke so mu yi, ko kuma mu fara da aiki sabo wato inda za mu zaɓa blank workbook kenan. To, daga zarar an zaɓi blank workbook, sai ya kawo mutum wannan ɓangare wanda shi ne asali fagen manhajin Microsoft Excel ɗin, wanda a cikin abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su akwai title na workbook a sama. Sannan daga baya ga wannan muna da ribbons namu a jere a nan, wayanda ana iya a yi minimizing ko a yi maximizing nasu ta hanyar amfani da wannan arrow. Kamar yadda ake gani, ana da zaɓi daban-daban, wanda kuma za a iya cimma haka ɗin idan aka yi double click akan kowane ɗaya daga cikin ribbon ɗin nan. Haka kuma in an yi double click zai iya ƙara bayyana shi, ko kuma a yi right click a zaɓi collapse the ribbon. Za a iya koma a yi right click a yi unchecking na collapse the ribbon ɗin. Wannan kenan. Sannan mun san muna da quick access toolbar namu wanda za mu iya mu ƙara wa'insu jerin command domin aikin hanzari. Kamar yanzu na ƙara open, haka zalika zan iya in ƙara new. In na ga da wanda bana buƙata a wajen, zan iya cire shi. Wannan kenan. To kuma kada mu manta akwai tell me a nan, wanda amfanin shi kamar wani ƙaramin search bar ne, wanda amfanin shi shine domin binciko waƴansu commands wanda suka ɓoye maka cikin gaggawa ba tare da ka je neman ina yake a ribbon ba. Yana da matuƙar amfani, idan ka rubuta duk abin da kake so sai za ka ga ya riga ya nemo ma shi. Kamar yadda yanzu na yi searching AutoSum, ga shi nan ana gani ya riga ya kawo wannan. To daga baya ga wannan, mun san kowane ribbon yana ɗauke da jerin commands nashi.
Ga su nan, mun riga mun san da wannan tun inda muka yi darasin sanin Microsoft Word, wanda wannan ɓangaren duka kusan iri ɗaya ne, sai canjin commands wanda suke Excel wanda babu a Microsoft Word. Yana da matuƙar muhimmanci a san cewa aikin da aka yi da Microsoft Excel ana kiran shi workbook ko worksheet ko kuma spreadsheet. Wato misali mu ce wannan aiki da muke da shi, sunan da za a kira shi kenan workbook, don saboda zai iya kasance yana da worksheet daban-daban a cikin shi. So haka zalika wani abun la'akari shi ne waɗannan abubuwa da ake kira cells, wanda a duk lokacin da aka zaɓe su za a ga sunan wajen da ake, wato cell address, a wannan waje da ake kira name box. Duk abin da aka shigar za a gan shi a wannan waje da ake kira wato formula bar kenan. Saboda haka yana da muhimmanci a san cewa cells suna samuwa ne sakamakon haɗuwar columns da kuma rows kamar yadda muke gani. Wannan shi ne row, wannan shi ne column. To haka zalika daga baya ga shi yana da muhimmanci a duba ɓangaren status bar, wanda yana da jerin tsare-tsare waɗanda za a iya zaɓa domin canja yanayin yadda za a bayyana aikin da ake yi. Misali, idan muka duba na farko shi ne normal, wanda yana da amfani domin shigar da aiki da gudanar da aiki. Sai kuma idan aka canja view ɗin zuwa page layout, shi kuma zai nuna yanda wato page zai kasance a yayin da aka yi printing. Haka zalika idan aka koma aka zaɓa page break, shi kuma zai nuna yanda Microsoft Excel ya so ya daddatsa ayyukan dangane da yanda za a yi printing nashi, wanda a nan za a iya a canja yanda aka so Microsoft Excel ya datsa ayyukan. To wannan status bar kenan. Domin zooming kuma za a iya amfani da wannan zoom tool wannan, wanda idan aka yi la'akari akwai number ta nan hannun dama wanda yake nuna adadin zooming da aka yi. Daidai misali shi ne a bar shi 100. To daga baya ga wannan yana da muhimmanci mu san shi ma Microsoft Excel za mu iya mu shiga abin da ake kira the backstage view, wanda yake ɗauke da muhimman bayanai dangane da workbook da kake aiki a kai. Ko dai sake sabo ko buɗe wani ko kuma wajen adana bayanai da dai sauran jerin umarni da kuma wato commands da suke nan. Yana da muhimmanci mu yi la'akari cewa a group na commands da muke da su akwai abun da ake kira dialog launcher, wanda idan aka yi clicking nashi zai ciro abun da ake kira dialog box domin ƙara saita waɗansu bayanai da canja tsare-tsare kamar yadda ake gani a nan. To dangane da takaitattun bayanan da ya kamata mu sani dangane da su cells kansu, wato akwatin shigar da bayanai a Microsoft Excel, shi ne abu na farko yana da kyau a san cewa kowane cells calculator ne, domin duk cell ɗin da ka zo ka yi clicking ka danna equal sign sai ka shigar da lissafi, kamar in ce 4 plus 5, idan na yi enter zai ba da answer 9. Wannan abu na farko kenan, kowane cell calculator ne, sai dai ka shigar da lissafin da kake so ka yi a ciki. Daga baya ga wannan yana da kyau mu san cewa a version na Microsoft Excel 2016 da kuma 2019, Microsoft Excel yana da row guda 1,048,576. Yana kuma da columns, wannan su ne rows. Microsoft Excel yana da columns guda 16,384, wanda waɗannan su ne columns kamar yadda ake gani. Wannan kenan. Sai kuma aƙalla yana da kyau a fahimci cewa Microsoft Excel yana da formula da functions wanda sun kai kimanin 500 kala daban-daban.
Waɗannan ba lalle ba ne, ba wajibi ba ne a ce ka san duka, ba wajibi ba ne ya zama kana aiki da duka, amma yana da muhimmanci a san cewa akwai matuƙar tsare-tsaren lissafi iri daban-daban har kimanin 500 a cikin Microsoft Excel. So kamar yadda muke faɗa, cell address shi ne abin da ake gani a name box, kamar yanzu ina cikin D14. Shi kuma formula bar a koda yaushe yana ɗauke da bayanin da yake cikin cell, wanda shi ma wani waje ne na ƙara shigar da bayanai. Misali, in ina so in ƙara wani bayani dangane da wannan, zan iya yin clicking kuma sai in shigar da bayani a wajen. Kamar yadda ake gani, abin da na ƙara a formula bar ya fita a wajen cell. Haka zalika idan empty cell ne, duk abin da na shigar shi zai fita a wajen formula bar. Kamar yadda muka yi bayani, domin zaɓen cell clicking ake yi a ciki, haka kuma domin zaɓen cell range, wato highlighting na cells, abin da ake shi ne za a zo tsakiyan cell na farko a yi click, sai a riƙe a yi drag har zuwa range ɗin da ake so. Copy and paste daidai yake da yadda muke a Microsoft Word. Yanzu na kwafa wannan. Pasting yana da option da yawa idan aka zo Microsoft Excel, kamar yadda muke gani, dangane da wanda aka zaɓa haka zai yi pasting bayani. Haka zalika goge bayani za a iya yi shi a yanda aka zaɓi cell range, sai a zo abin da ake kira clear content, wanda zai goge content ɗin. Idan kuma shi column ɗin ne gabaki ɗaya ba a son shi, sai a zo delete, wanda shi ne zai goge gabaki ɗaya, wato wanda shi ne zai goge column ɗin gabaki ɗaya. Haka zalika ana iya a ƙara ko a rage faɗin column ko kuma row, wanda za mu zo mu yi nan gaba a gani dalla-dalla. Haka zalika kamar yadda muke gani a ƙasa a nan, za a iya a zagaya tsakanin worksheet da ake da su idan ana aiki da fiye da ɗaya, wanda kuma in ana so a ƙara domin shigar da wani lissafi, za a iya clicking alamar ƙari, wato plus ɗin da yake nan kenan, sai a ga cewa an samar da wani sabon blank sheet wanda a ƙarƙashin shi za a iya a shigar da bayanai. Yana da kyau a san cewa dukkanin cells suna da abin da ake kira fill handle, wanda za a iya a yi abin da ake kira auto fill da shi, wanda idan aka yi clicking aka yi dragging zai maimaita bayani. Idan kuma so ake cikata bayani, domin akwai abin da ake kira auto fill option, wanda in an zo an canja daga misali fill series, zai juya abubuwan zuwa jerin lambobi, wanda kuma in na ci gaba lissafi ne zai ci gaba da ƙara samun kamar yadda ake gani. Haka zalika domin motsa bayani daga inda yake, za a iya moving bayani kamar haka: idan an yi clicking an riƙe, in aka ja zai baro inda yake ya koma sabon wuri, wanda abin da za a yi la'akari shi ne cursor yana canjawa zuwa abin da ake kira object select, wanda idan an yi dragging shi ne zai ɗauka ya kai bayani inda aka so. Kwafan bayani ko kuma maimaita bayani zai iya kasancewa ta kowane ɓangare, ko ta sama ko ta ƙasa, kamar yadda muka gani yanzu za a iya a yi shi ta ko'ina. To a taƙaice wannan kenan dangane da sanin ma'anar Microsoft Excel da kuma duba wato farfajiyar wannan manhaji, abin da ake kira Microsoft Excel interface kenan ko kuma environment, wanda mun zagaya mun gan shi, da kuma kaɗan daga cikin abin da za mu iya nunawa dangane da abin da ake kira cell basics, wato sanin ɗabi'un amfani da mashigar bayanai ta Microsoft Excel. Abu na gaba da ya rage shi ne mu fara shigar da bayanai da kuma yin lissafi a kansu, wanda yana da kyau a yi ƙoƙari a duba wannan, sai a duba a gani.
A danna mana subscribe, a danna ƙararrawa, a yi sharing, a danna alamar yabo. Muna godiya ga duk wanda ya biyo mu har ƙarshen wannan darasi. Muna fatan za a nemi kashi na gaba domin a ci gaba. Mun gode.